Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi masu kallon mu a kowane saƙo na duniyan nan, bayan hutun gajeruwar lokaci Allah Ubangiji ya dawo da mu a inda muke bayani yanda ma'aurata za su mu'amalanci juna, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantan iyalansa. Ka kira iyalinka, matanka da suna na soyayya inda za ta ji daɗin sunan. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kasance yana kiran Aisha da waɗansu sunaye na jin daɗi kamar Aish, irin waɗannan Aish, irin waɗannan sunayen. Kamar yadda yanzu ka kira ta ya rabin raina, masha Allahu, ka kira ta honi in ka je al-istilahul asri, in ka je ko kuma sweetie, da kalmomin duk a harshen da suka samu. Domin suna mai kyau yana sa mutum ya soka idan ka kira shi da shi. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuqu ba'da al iman. Kar ku riƙa jefa wa juna mugayen sunaye da ba su da daɗi. Ka shigo gida ka ce kai ina daƙiƙiyan nan, ina dabban nan, ina jakan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mu'amalanci iyalan shi da wannan mu'amala ba. Duk da cewa kai ka auro ta kana sama da ita, amma ka girmama ta, ka ba ta haƙoƙinta. Tana buƙatan shawara da kai, ka shawarce ta akan waɗansu abubuwa, ka shawarce ta akan 'ya'yan da ta haifa. Wani sa'i mutum zai bayar da 'yashi da ya haifa ga wani, sai dai uwar ta ji kawai an karɓi sadakin wance, an haɗa wance da wane har an karɓi sadaki, bai shawarce ta ba, bai faɗa mata ba, bai zauna da ita ba, bai ji ra'ayinta ba, bai ji komai ba. Wai shi ai mai gida ne, shi ne mai faɗa a ji. Duk shirme ne, baka da dabara. Kana wani kunkumi da wani huci haka in ka shiga gida, ba muna ganin ku a waje ba. Muna maganan haƙƙi, raɗaɗin da ta sha wajen haifan wannan yarinyan ba ka sha shi ba kai. Wata 9 da ta yi ba ta huta, ba ta jin ɗanɗanon abinci ko miya, ba ta iya bacci, ba ka sha shi ba. Ta suma ta tashi, ta suma ta farfaɗo don haifan wannan yarinyan, ba ka yi wannan ba kai. Shekara 2 da ta yi tana shayar da wannan yarinyan, ya tsotsi nononta ya ƙare, ta ji zugi har cikin ƙwaƙwalwanta, ba ka ji wannan ba. Wanka, share majina, share bayan gida, yi mata wanka da gyara ta, yi mata kitso, tsefe kanta, shafa mata mai a gashi, duk ta fi ka son yarinyan nan. Kai da baka mawuni a gida baka san ma yadda suke rayuwa ba. Amma yarinyar nan ta girma, wai matanka sai dai ta ji sai ka karɓi sadaki. Wane ne ma wannan wani ma ita ma bata ma san da shi ba. Wai kai kana sanar mata ne kawai, ba ka son dokon magana. Wallahi wannan ba rayuwa ba ce. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam al-mu'ayyadu bil wahayi war risala. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake masa wahayi, yake karfafan shi da wahayi, yake iya nuna masa, Allah yake nuna masa komai in zai yi shi ba tare da ya nemi shawara ba. Amma duk da haka Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah wakhfid janahaka lil mu'minin.
Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlika. Duk gasu nan ayoyi. Allah ya ce Annabi sallallahu ya zo ya riƙa shawartan sahabansa, kuma ya riƙa tawalu'u da sunkuyar da kai, duk da cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Amma duk da haka Allah ce wakhfid janahaka lil mu'minin, ka daina nuna isa da ɗaga kai ga mumunai, ka riƙa saukar da kanka kana neman shawararsu. Makaho sai ya gayyaci manzo Allah gidan shi, manzo Allah ya je. Tsohuwa ta gayyaci gidan manzo Allah, ya gayyace ta ya je, ta gayyace shi ya je. Talaka fakiri ya gayyaci manzo Allah sassar, manzo Allah ya je, ce mun sallah a nan ya Rasulullah, ina so in mai da wajen sallah na musalla na nafila. Annabi sallallahu ya je. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga dama da duk abin da zai ba zai nemi shara ba, domin idan zai kuskure wahayi zai sauka. Amma duk wannan me yasa aka ce Annabi ya sauko da kanshi ya riƙa neman shara? Domin ya zamanto mana sunna mu riƙa koyi da shi. Akwai wanda tafi ka tafi daraja, tafi abin nan irin matanka da kai shekara 30, 40, 50 da ita, ta haifi 'ya'ya ka nuna ba ta da komai a kansu, ba ta da iko. Wannan kuskure ne ake maza, don girman Allah riƙa gyara irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna daga cikin tarbiyyar da ya mana na addinin Musulunci wajen auratayya, namiji zamanto yuhsinu tawfiqa baina irda'i zawjatihi wa birri walidayhi. Namiji ya riƙa daidaita tsakanin biyayya ga iyayen shi da yardan matan shi. Namiji wani sa'i yana cikin tsaka mai wuya. Wani sa'i za ka auri mace, iyayenka ko mahaifiyarka su zamanto tamkar kishiya kamata, ta hana ka tsakat mahaifiyarka game da matanka, tsakat za ta hana ka ko kyautatawa kai wa iyalinka yadda Musulunci ya faɗa, ita tana gani ba a haicinka kake yi ba. Ko ta maka wani asiri, ko ta shanye ta sha kanka, wace ce ita da za ta ci naman kaji? Wace ce ita da za ka kama ta irin wannan kifin? Wace ce ita da za ta ɗaura irin wannan zanin? Wace ce ita da za ka saya mata mota? Wace ce ita da za ka gina irin wannan gidan ka ce wai wace ne za ta zauna a ciki? Waɗansu iyayen, musamman mata, sai miji ya san irin yadda zai zauna da iyalin shi da kuma baba shi don ya gamsar da su, ya riƙa daidaitawa yadda zai mu'amalantansu. Wani yakan fifita matan shi akan mahaifiyarsa ɗin tabbas, amma wani kuma yana kyautata mahaifiyar shi, sai dai ita mahaifiyar ce take ganin kishiyar nan kamar matan ɗanta kamar kishiya ce a gare shi, a gare ta. Ta hana ɗan nan tsakat akan matan shi, ta sama ɗan lokutan zuwa gidan matan shi. To namiji ya tabbatar, domin iyaye mata suna da haƙƙi, iyalin kama tana da haƙƙi. Ya kyautata kuma alƙiwamati alal mar'a. An san babu shakka Allah ya ce arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza su ne tsayayyu wajen yi wa mata hidima da ɗaukan ɗawainiyansu, su ne kaman guardians nasu, su ne masu ɗaukan ɗawainiyansu da Allah Maɗaukakin Sarki sanya mata a ƙarƙashinsu, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda fifitawa da Allah Maɗaukakin Sarki yayi Na miji akan mata da kuma irin ciyarwa da suke da dukiyansu. To saboda haka ana buƙatan namiji ya kyautata mu'amala da matansa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Annabi sallallahu alaihi ce dukkanku masu kiwo ne kuma abun tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Shugaba mai kiwo ne kuma abin tambaya ne game da kiwo da aka bashi. Kaga hadisin da ya fara tambaya, da ya fara kawo shugaba, to sai kowa ya laɓe na a shugabanni ai sun kaɗe, shugabanni in ba su kula da mu ba sun kaɗe, za a tambaye su haƙƙinmu gobe kiyama, za a tambaye su kaza, sun ƙi su ba mu wuta, sun ƙi su ba mu ruwa, sun ƙi su ba mu 'ya'yanmu magani, ai shugabanni sun kaɗe, sun abin nan. Ana murna sai aka gangaro aka ce kai warrajulu ra'in, kai ma namiji a gidanka kai ma shugaba ne, abun kiwo ne ga iyalanka, kuma za a tambaye ka. To shi ma namiji shi ma fa sai ya tsuke, ashe ba shugaba kawai, har da ni. Za a tambaye ka game da iyalanka, za a tambaye ka game da mu'amalan da ka mata, za a tambaye ka game da 'ya'yanka, da tarbiyya, da musgunawa, da kyautatawa, da komai za a tambaye ka gobe kiyama. To sai ana murna, ana murna, ana murna, mata suna ce eh ai zai gamu da Allah in bai kyautata mun ba, zai gamu da Allah in bai mun kaza ba. Sai aka zo aka ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, ita ma mace ma mai kiwo ne a gidan mijinta. Sai ita ma ta yi tsut, ta yi gum, za tambaye ta haƙoƙin mijinta, kyautatawa, cin amana, duka. To ana murna, ana murna, aka ce to su baba da su mama sun shiga. Aka ce wal khadimu, shi ma mai hidima, mai aiki a gida, shi ma amana ne, za a tambaye shi game da dukiyan uban gidansa, dukiyan mai gidansa. Irin direbobi kenan, za a tura su su ɗauko yara a makaranta, su ɗauki fasinja. Irin direbobi kenan da za a tura su su ce mota ba mai, za a cika mai, ashe mota akwai rabin mai, su ɗauke rabin. Ce ba tayo, a ba su kuɗin taya, ashe taya ba su mutu ba. Wanda za a je shi a shago ya kula da dukiya, ya riƙa ɗiba yana kai gidan shi, ko a bashi amanan dukiya ya je ya yi fili ya gina gidan shi da dukiyan mai gidan shi. Ran da ya kammala ginin shi, ya kammala komai, ya zo ya ce wa gidan nashi ya cika matsa masa, ya nemi sababin rabuwa. To kowa yana cewa waɗannan sun kaɗe, sai manzo Allah ce kai, nauyin mafa kowa ne, fa kullukum, shikenan an gama, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Kowa limami a masallaci amana ne ga waɗanda yake sallata, yake musu sallah. Me yake koya musu a masallacin? Sunnan manzon Allah ko bidi'o'i ko ƙarya ko yaudara ko ha'inci? Shugaba a makaranta yana koyar da ɗaliban ko maƙaryaci ne ya buɗe makarantar don cin kuɗin iyayen yara? Za a tambaye shi. Shugaba inda yake kowane iri, makanike, shugaban garejin wanda ya kafa gareji, macuci ne, mota ba ta ɓaci ba ya ɓata, ya ce ta ɓaci, gyaran ɗan kaɗan ne, ashe batir ne ya mutu, ya ce kaza ne. Duk wannan Annabi ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Saboda haka duk da cewa an ce mace a kyautata mata, to ita ma ta zamanto mai tsananin da'a da ladabi da biyayya da girmamawa ga mijinta. Ta riƙa appreciating, ta riƙa godiyar ga dukkan abin da ya kawo, ta riƙe sirrinsa, Daina bayyana sirrinsa ga ƙawayenta. Rika masa ladabi sosai, matukan ba saɓa wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da akwai wani ɗaya da ya halatta in umurce shi ya yi sujada ga wani mutum ba Allah ba, da mace zan umurta ta yi sujada ga mijinta, saboda ɗawainiya da nauyi. Wani yana hidiman mata biyu a wuyansa, ‘ya'ya 10, ‘ya'ya 15, duk suna karatu. Wannan yana jami'a, waɗannan suna secondary, waɗannan suna junior, waɗannan suna primary, waɗannan suna nursery school, waɗannan suna play class. Su dawo bokon, sannan ya biya musu su je islamiyya, abinda za su ci, kuɗin mota, kuɗin break, kuɗin guzuri. Ita ma tana nan tana zuwa islamiyya, ya musu sutura, ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin ruwa, ya biya kuɗin haya, ya ɗauki mashin ko hayan mota da zai kai su ya dawo da su, yana biya, da abinci da sutura da sha. Kai, ita ma mace lalle ya kamata ta girmama mijinta, ta gode masa ga dukkan abin da ya samu, ta daina tsanantawa da ƙuntatawa. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuma mar'atin matat wa zawjuha radin anha wa zawjuha anha radin dakhalatil janna. Duk macen da ta mutu mijinta ya mutu, duk macen da ta rasu mijinta yana mai yadda da ita, yana kukan rabuwa da ita, yana cewa shi kan a rayuwarsa da ƙyar ya samu kamar wance, yana mai yadda da ita, manzo Allah sassala ce za ta shiga aljanna, saboda ta mutu mijinta yana mai yadda da ita. Saboda haka ita ma mace ta kula da haƙƙi. Daga cikin haƙƙi da kulawa da shi da girmama shi, duk lokacin da ya neme ta zai biya buƙata, to ta ba da kanta matukan babu wani uzuri. Domin idza batatil mar'atu hajiratan firasha zawjiha la'anatha mala'ikatu hatta tusbiha. Idan mace ta ƙauracewa shimfiɗan mijinta har gari ya waye yana mai fushi da ita, to mala'iku ne za su riƙa tsine mata har garin Allah ya waye. Kin ga mala'ika la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A ce ke kuma a rasa wanda zai tsine miki sai mala'ika. Ba ma mala'ika ɗaya ba, mala'iku za su haɗu suna tsine miki. Ai kin san ke ma kin gama yawo. Ba babanki ba ne ya tsine miki ba fa, a'a, ba shi mijin naki ba fa, a'a, ba ƴaƴanki ba fa, mala'ikun Allah ne fa wanda ba sa saba wa Allah. Kuma tunda kika ji ai mala'iku ne za su tsine miki har garin Allah ya waye, ai mala'iku ba sa abu bisa raɗin kansu, wa yaf'aluna ma yu'maruna ne. Su ba sa abu bisa raɗin kansu sai da umarnin Allah. In kin ga suna tsine miki na Allah ne ce ku tsine mawanci. Kuma ki tuna awowi nawa za su yi suna tsine miki. Tun lokaci, tun yaushe kika ƙaurace masa? Ta ila tun 9 na dare ne me kika ki har garin Allah yana fushi. To tun 9 nan za su ce Allah tsine miki albarka, Allah tsine miki albarka. Ba mala'ika ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, za su yi taron dangi ne. Allah tsine miki albarka, Allah tsine miki albarka. Ai ko na awa ɗaya aka yi ana maimaita tsinuwan, ai zaki tsorata ko mutum ne ya saki a gaba. To ballantana mala'ikun Allah kuma a can a sama, a can a sama maɗaukakiya tsinuwar take zuwa tana sauka a kanki. To kin ga ya kamata ke ma ki kiyaye. Saboda kula da haƙƙin miji, azumin nafila ma aka ce kar mace ta yi. Gashi azumi ibada ne, Allah ake yi wa, An yi umarni da azumin nafila, amma duk da haka aka ce mace ta yi la'akari da mijinta. La yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi izni. Baya halatta ga mace ta yi azumin nafila mijinta yana nan ba tafiya yayi ba, sai da izininsa. Wala ta'adhana fi baitihi illa bi iznihi. Sannan kuma ba za ta wato ba da izinin wani ya shigo gidan shi ba, sai dai da izininsa. Saboda haka mace ta yi la'akari, ita ma fa miji Allah ya bashi bayan haƙƙi da kulawa da ita, shi ma Allah ya bashi waɗansu haƙƙoƙi masu girma. Ki riƙa tsarkake harcenki, kina tsaftace harcenki game da mijinki. Wa qulu nasi husnan li umumil aya. Rika faɗa mutane abu mai kyau, alkhairi, magana mai kyau. Duk lokacin da za ki furta magana game da mijinki, ki furta alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da gobe alkiyama, ya faɗi alkhairi ko ya yi shuru. Idan ga mutane umuman aka ce ki faɗi alkhairi ko a yi shiru, a yi a faɗi alkhairi ko a yi shiru, to babu shakka azzauju min babi aula, mijinki shi ya fi. Faɗi alkhairi game da shi, ki gode idan ya kawo kowane irin yanayi. Lokacin da yake samu ya kawo kin sani, yanzu da babu kin sani, kar a tada fitina. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ban bar wata fitina bayana ba irin fitinan da ta fi cutar da maza, fitinan da ta fi cutar da maza irin fitinan mata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana nunawa cewa babu wata fitina da ta fi cutar da maza wanda zai bari a bayansa bayan ya mutu irin fitinan mata ga mazajensu. Namiji ya je ya sha wahala ya samo abinci da kyar, wani zai hatsari ya mutu don samo miki abinci, wani zai bar gari ya je ya yi sati a wani gari don samo miki abinci da sutura da rufin asiri. Amma wata duk da haka idan ya ka abun nan ta yi fatali da shi, ta cura shi da kafa, ta kifar da shi, ta zubar, ke babu alkhairi a tare da kai. To gaskiya wannan bala'i ne, musiba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Saboda haka manzon Allah sallallahu ya ce mace wanda take bazi'a, mai mummunan magana, mai jifan mijinta da kalmomi marasa kyau, gaskiya wannan ba ta mashiga aljanna. To saboda haka musulmin kirki, musulmi na gaskiya, musulmi na alkhairi shine wanda yake kulawa da iyalinsa. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ya kai mu wani makon za mu ji kuma darasi na gaba. Za mu dakata a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره